أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin rubutu. Can me yin rubutu, nan kuma rubutun. Kamar yadda dai mutane muke son su riƙa gane bayanan mu. Shafir Gani Annabulisi ya fassara wannan mafarki na yin rubutu a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 295, babul kafi, babi da yake magana akan harfin kafi, yake cewa a cikin mafarki idan mutum ya ga watan rubutu ko ya ga wani rubutu a hannunsa, lallai zai samu abin da ya sa idanuwarsa ta sanyi. Kuma rubutu a cikin mafarki alkhairi ne wanda yake a fili. Idan rubutun ya zamanto ɓaro-ɓaro, to lallai alkhairi ne wanda yake a fili, za a iya tunano cewa ta inda zai zo. Idan ko mutum ya mafarkin rubutu amma rubutun ya yi tsare-tsare, ya yi ƙanana, ba a iya karanta shi, to lallai mai waƙila bishara ne na wani alkhairi amma ta inda ba a zato. Mafarkin rubutu abubuwa da ya ƙunsa yana da yawa a cikin wannan babin. Dama ba za ta ba mu iya ba da bayani ga baki ɗaya na abin da ya ƙunsa ba, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a channel ɗinmu na Fassara Mafarki TV da sauran gurare da ake nuna mu kamar su Tauraruwa TV, wanda muke program a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.